Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da tafiya, barkanmu da dawowa daga hutunmu na sallah da muka je. Muna yi wa kowa da kowa barka da sallah. Kamar yadda muka saba, mai gabatar da shirin Nura Abdullahi. Muna da buƙatar mai kallo ya mana liking, ya subscribing, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar Decrypt Media, inda suka kawo labarin cewa kusan wani account wadda kusan ya yi shekara 10 yana inactive, kusan ya yi transfer na bitcoins wadda darajar shi ta kai dala miliyan 8, wadda muka je muka leƙa muka kalli cewa eh, da gaske ne an yi wannan transfer, inda aka yi transfer ɗin daga wannan account ɗin wadda aka ce ya yi shekara 10 baya aiki zuwa ga wasu sabon wallet guda uku, wadda kusan transfer ya ɗauki kusan dala miliyan 100, dala miliyan 7 da dubu ɗari takwas na dala, inda account ɗin yana ɗauke da bitcoins 1,128, wadda hakan yake nuni ga cewa kusan lalle eh, wannan tsohon account ɗin an motsa shi, wadda kusan ba iya bitcoins ba. A 'yan kwanakin nan akwai wani wanda kusan aka yi transfer na Ethereum shi ma, wadda shi ma account ɗin tsoho ne. Akwai wani account ma na Doge da aka yi transfer, wadda shi ma tsoho ne. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin mai suna Rogu kusan ta samu izini daga South Africa, wadda aka ba su dama za su iya yin hada-hadarsu, za su iya baje hajarsu a South Africa, a wannan ƙasar ta South Africa, wadda wannan ɗin babban nasara ne ga kasuwar cryptocurrency ɗin, ga masu 'yan South Africa ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan wallet ɗin ta Trust Wallet kusan ta bayyana cewa wannan ɗan matsalar da aka samu wadda ta jawo kusan asara na dala 170,000, kusan yanzu sun magance wannan matsalar, inda suka ba da haƙuri wa users ɗin da suka samu wannan asarar, inda suka bayyana cewa za su maida musu da asararsu har ma gas fee ɗin da suka yi asara. Yadda hakan yake nuni ga cewa kusan wannan wallet ɗin kusan sukan yi aiki tuƙuru wajen su ganin cewa sun magance matsalar, wadda matsalar ba ta jima ba har an magance ta, wadda wannan ɗin babban nasara ne. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa kusan yanzu wannan central bank, kusan central bank na Korea yanzu ya bayyana cewa shi ya ɗauki nauyin bincike dangane da harkar cryptocurrency a ƙasar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan ƙasar ta Ukraine za ta yi adopting na sabon cryptocurrency regulation daga European Union, wadda a yanzu an yi approve na wannan dokar ta MiCA, wato Market in Crypto Asset, wadda kusan yanzu ita ma ƙasar Ukraine za ta yi amfani da wannan sabon regulation ɗin, wadda wannan ɗin babban nasara ne. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan tsohon chairman ɗin na wannan hukumar ta SEC, wato Security and Exchange Commission, kusan ya bayyana cewa cryptocurrency ko da a yanzu ya kasance a matsayin security, kusan akwai wani lokacin da zai zo shi ba za a amince da cryptocurrency a matsayin security ba, wadda yake bayyana cewa yanzu ɗan hayaniyan da ake a kan kasancewar Ethereum security, ya bayyana cewa ai ko da yanzu ma ya zama security, ba ma shi kaɗai ba, duka kasuwar ko da an maida su a matsayin security, akwai wani lokaci da zai zo shi wadda ba za su zamanto security ba. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Shiba Inu kusan ya zarce bitcoins ma a matsayin coins ɗin da aka fi yin trading a wannan exchange ɗin ta India mai suna CoinSwitch. Hakan yake nuni ga cewa yadda 'yan ƙasar ta India suke nuna kusan ƙaunarsu ga wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics ɗin suka kawo labarin cewa kusan top 5 wallet address, wato kusan manya-manyan addresses, wato wallet wadda suke ɗauke da Ripple guda biyar, kusan su kaɗai ma suna holding na kusan sama da biliyan 7 na coins ɗin, wadda hakan yake nuni ga cewa irin yadda coins ɗin nan ya samu karɓuwa sosai sosai.
Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka ƙara kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Shiba Inu an yi burning na miliyan 27 a 24 hours, inda kusan single wallet ma ya yi burning na kusan miliyan 15, wadda gaskiya community suna ba da gudunmawa wajen yin burning na wannan coins ɗin, duk da wannan burning mechanism ɗin da shi ma ake suke burning tuƙuru ba dare ba rana. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa kusan wannan coins ɗin na Shiba Inu, kusan wasu whales fa sun kwakwashi coins ɗin, inda wanda suka kwakwashi coins ɗin ya kai ƙwaya biliyan 311. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa yanzu investors za su iya trading na wannan coins ɗin na Ripple a ƙasan Iraq ba tare da ɓata lokaci ba, inda wannan exchange ɗin ta CoinMENA ta faɗaɗa hajarta zuwa ƙasar, wadda hakan zai ba da dama ga su su yi trading na wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa sakamakon wannan sabon update ɗin da ita wannan social media platform ɗin ta Telegram ta yi, yanzu ya ba da dama ga masu amfani da shi Telegram ɗin za su iya siyan bitcoins ko ma cryptocurrency, za su iya yin withdrawal nashi, kuma za su iya yin exchange nashi directly through the app wallet, wadda wannan babban nasara ne ga kasuwar. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan Tornado Cash developer mai suna Alexei kusan za a sake shi a 26 ga wannan watan na April, inda sakamakon an ɗaure shi inda ake zarginsa da money laundering tun a August da aka kulle shi na tsohuwar shekara, wadda wannan ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan sabon wannan dokar ta MiCA kusan yanzu an amince da ita a Europe, za a dinga amfani da ita, inda kusan 'yan majalisar da suka yi voting na goyon bayan wannan sabon dokar na MiCA, wato Market in Crypto Asset, kusan sun kai mutum 517, inda 38 kusan su ne ba su amince da wannan ɗin ba, inda ake tunanin wannan dokar za ta fara aiki a shekarar da za a shiga, wadda suka bayyana cewa su nasu wannan dokan ba zai kasance irin na Amerika ba, wadda kusan Amerika ita dokan tata takan yi takan ruguje ma harkar cryptocurrency, kusan natan da gayya take yi, wadda ita wannan ta bayyana cewa za ta tsabtace harkar ne. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan deal ɗin da ake, wato wannan cinikin da ake na dala biliyan 1 tsakanin Voyager da kuma Binance da US, kusan yanzu kotun ta ba da dama a yi cinikin, wadda a da sun dakatar da cinikin, sun ce suna bincike a kai, wadda yanzu suka ba da dama a ci gaba da binciken, a ci gaba da cinikin. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wannan coins na Pepe, wadda kusan a baya ya ta ba da riba, kusan ya zubar da kusan 60% na value nashi bayan tashin da ya yi, inda kuma yanzu ya sake ba da riba da ya sake mai da 40% na 60% ɗin da ya zubar ɗin. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa kusan percentage na abin da whales suke control na wannan coins na ADA Cardano kusan yanzu ya ragu sosai sosai, inda yanzu kawai 8% na coins ɗin suke control, wadda a baya kusan ya fi hakan, wadda yanzu kawai 8% ɗin suke iya control nashi, wadda shine suke riƙe da shi, wadda hakan yake nuna ga cewa whales ɗin sun fita daga coins. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa an yi kusan wasu whales sun yi transfer na wannan coins ɗin na Doge kusan wanda ya kai miliyan 151 daga Binance zuwa wata wallet, inda suka kai shi suka alkinta shi suka ɓoye shi, wadda wannan hakan yake nuni ga irin yadda ake kwakwason coins ɗin, ake zuwa ake kai shi maɓoya ake ɓoye shi. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa duk da halin da kasuwar cryptocurrency take ciki a 'yan kwana biyun nan na irin zuba da take yi, kusan whales sun duƙufa suna ta kwakwasan bitcoins da Ethereum wajen suke su ma suna kai shi dai ma'adana ana ɓoye shi sosai sosai. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wannan top trader ɗin mai suna Henrik Zabak kusan ya bayyana dalilinsa na cewa altcoin season ya gabato, inda yake ganin cewa duk da ɗan zubar da kasuwar take yi, yana ganin cewa fa akwai yiwuwar altcoin season ɗin nan ya gabato fa. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wannan mai suna Mai wannan mamallakin, wannan marubucin nan kuma manazarci wanda ya rubuta littafin Rich Dad and Poor Dad, ya bayyana cewa akwai yiwuwar Bitcoin ya kai $100,000 nan ba da jimawa ba, inda ya fito ya nuna ƙaunarsa ga soyayyarsa ga Bitcoins da wadda yanzu kusan analyst da yawa sun yi shiru ma, amma shi bai yi shiru ba, ya fito yake gayan irin wannan, wadda wannan dai hasashe ne yake yi, ba za a hana shi ba. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa kusan yanzu scammers suna amfani da wani sabon technology wajen satan cryptocurrency, wadda dai kusan scammers wannan kusan kullum haka sukan baza hajarsu da wajen kuma da scammers wajen yin scamming mutane, a cuci mutane sosai sosai, wadda kullum ƙoƙari suke sabo wani sabuwar hanya wajen cutar mutane, inda yanzu suke amfani da sabon technology nan na artificial intelligence suke cutar mutane, wadda za a kusan sukan yi CEO na ƙarya, wato su bayyana ga mai project da komai da developer, amma kuma na ƙarya ne, wadda kusan hakan yakan jawo matsaltsalu wajen a cuci mutane sosai sosai. Sai mutane su kiyaye da scammers wannan, kusan ba su da kyau. Kusan kullum akan yi ƙoƙari kafin mutum ya shiga cikin coins ya yi bincike na ƙwaƙwaf, ya bi diddigi sosai sosai kafin ya je ya zuba kuɗinsa, wadda kusan yanzu scammers sun baza hajar sosai sosai a kasuwar, wadda wannan muke kira ga mutane sai su kiyaye. To sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato mining farms, wato wajen mining farms na ƙasar Venezuela, kusan an dakatar da mining a ƙasar, wadda ake tilastawa manyan kamfanonuwa masu mining na bitcoins da su dakatar da aiki, wadda ake ganin cewa ana yin wani bincike dangane da man fetur da ake zargi na cewa na ƙasar, cewa ana bincike a kan wani cin hanci na mai na ƙasar, wadda wannan ɗin dai ake ganin cewa ko zai shafi kasuwar crypto ko ba zai shafa ba, wadda wannan dai ba mu sani ba. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai an jima a cikin wani shirin.